Ya Rasulullah.
Har yanzu dai ba a samu wata matsaya akan abin da yake faruwa tsakanin Abdul Jabbar da malaman jihar Kano ba, sakamakon rusa zaman da aka riga aka shirya tsakaninsa da malaman wanda kotu ta yi.
Ya Rasulullah.
Sai dai har yanzu malaman suna ci gaba da zargin Abdul Jabbar ɗin da cewa yana yin kalaman ɓatanci akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa masu girma.
MRC. I got a story to share.
To a sakamakon kallon da ake wa Abdul Jabbar ɗin na cewa ya zama ɗan shi'a masu zagin sahabban Annabi, yanzu dai malamin ya fito ya bayyana wace ɗariƙar addini yake bi, wanda yanzu kuma za mu sa muku domin ku ji daga bakinsa.
Ni yanzu babban mazhabata shine manzon Allah. Su suka ruwaito, su suka inganta, ya ce idza sami'tumul hadisa anni ta'rifu qulubukum wa talilu ash'arukum wa absharukum wa tarawna anni minkum qaribun fa ana aulakum bihi. Ni na gaskata wannan ka'idar da annabi ya shimfiɗa, ta dan ma'in ta sha zamanta, ta dan madi ta sha zamanta, ta dan waye da dan ba da baban waye duk ta sha zamanta. Ga wanda Allah ya aiko, ga tasa ka'idar, ita za a tambaye ni a lahira kanta nake. Yace wa idza sami'tum al-hadisa anni tunkiruhu qulubukum wa tanfiru min ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'adukum minhu. Ga ka'idar da annabi ya bari ta tantance hadisansa. Wallahi al'azim, duk hadisin da ya karo da ita zan yi karo da shi. Sharaɗin karɓar hadisi sai ya haɗa wannan ka'idar. A maganar mutunci, girma, ya kamata, hankali, haka annabi ce. Ma in magana kuka ji ba waɗannan a ciki, ya ce to ba tawa bace. Annabi yana zuwa ya kwantan bauna, ya saurari mutane, ya musu kwantan bauna, ba labarin fari ba na baki, kawai jira yake asuba ta yi. In ya ji Allahu akbar, Allahu akbar, ce mu yi gaba, musulmi ne. In asuba ta ji shiru, ya ce ku faɗa musu kafirai ne, a karkashe su, hawa washe dukiyarsu, a kamo bayi. Haka Anas ya ce suke yi da annabi. Bukhari ya ce mai ta. Jama'a, an karya ka'idodin hadisin nan ko ba karya? Imamu Ali na cewa kafiran Haibara a sun zama sun yi tunga, ana ta gwabzo, abu ya gagara, amma a haka annabi na cewa a jarraba yi musu nasiha, in suka karɓi abin ta daɗi da arziki, haka muka fi so. Shirya ɗayansu ya fi mana jajayen raƙumansu, ba ganima muka fito nema ba, shiryarsu muke so. Ga wannan sun gani daga Imamu Ali suka aje, suka gini fiƙihu akan ya halatta in kun fi ƙarfin mutane da asbabu ku ji kiran sallah ba, ku faɗa su da yaƙi, ku karkashe su, ku kwashe dukiyarsu, ku kama matansu, ku kwanta da su. Na karanta muku duka wajen. A tambaye su, a tambaye su, mun tambaye su, haka suka ce. Duk suka ƙyale Imamu Ali, suka ban masa wannan riwaya. Lafiyayya a addini, lafiyayya a hankali, lafiyayya a mutunci, lafiyayya a ya kamata, lafiyayya a cancanta, domin marwacin wannan sunansa Imamu Ali. Da aka fara sanwar a gabansa, aka tuƙa da shi, aka kwasa, aka gama, aka ƙare a gabansa. Daga ƙarshe aka ɗaga hannunsa aka ce ga wakili na na gaba ɗaya, dukkan sirrin saƙon na hannunsa har ya zo. Ai inda ladabi da biyayya, ai Imamu Ali ba sai ya ce annabi ya ce ba. Ai wannan da ni ba da ni ba, ai wannan butulcin ga annabi da ni ba da ni ba. A ce wai wani makaho ya je gida ya tadda matarsa na wa annabi zambo, ki daina ta ki ta daina, ki daina ta ki ta daina, ki daina ta ki ta daina. Ya ɗauki banati mai kaifi biyu ya danna a ruwan cikinta, ya kama wuyanta lankwasa ƙar, ya turmushe ta a cikin ƙasa, ya danna kanta cikin ƙasa. Ya ce sai daga jini ya malale, ya malale, ya malale, ya malale, na ji ta shiru. Sannan na ɗaga ta, sai na ga yaro santalele ya faɗo daga cikin yana ta kuka, kuka bai lima a cikin, amma jaririn ya fito yana ta kuka. Ko kuma a gefenta, ku duba wannan hadisi bai nan a cikin Abu Dawud da Abu Musnad, sahihi ne. Wai a gefenta kuma ga yara nan kamar lu'ulu'u kyawawa guda biyu da ta haifa min, mazaje san talatan tala. Amma do kuma makaho ya san mazaje ne san talatan tala kamar lu'ulu'u. La ilaha illallah. Makaho ne ya ga yake kwatanta kyan ya'yan.
Ilaha illallah. Wai kuma da yawan nan kisa ya dima mata wuka. Zamban nan ba a faɗi me take cewa ba. Ga kotun koli ma'aikin Allah. Mu kawai sai tafi gun ma'aiki ya faɗa mai. Annabi ya ce haka aka yi ce na kashe ta, na luma mata wuka, na danna ta kara ta bara da sai da na ji shirin jikin ta ya sanyi. Na ɗaga sai ga yaro yana kuka a ƙar ya faɗo daga cikinta, wato tsohon ciki ya lima mara wuka kuma aka yi shi lafiya. Wasu annabi ya ce ishadu inna zabaha anna dama hadarun, ku shaida jininta ya tafi a banza. Wallahi ba da ni ba. Addinin da zai zama haka ya zama addinin rahama da jin kai, ba da ni ba. A ni na musuluncin ba haka yake ba, nawa annabi Muhammadin ba haka yake ba. Bai tambaye shi mai tai ba. Duk a ruwayoyin in ka isa kawo mun a faɗi zamban mai take mai tai, ƙwarewar alƙali ya san girman laifi. Bai tambaye shi me yasa baka kawo ƙarar ta guna ba in faɗa ma, eh ka faɗa in ji me laifin da take, in faɗa maka yadda za a yi. Da kuma laifin ya tabbata in ma kisan ne, me yasa baka kawo ta kotu a kashe ta ba? Ka ɗau doka a hannunka, ka ɗau doka a hannunka kashe mutum, kuma ina shaidu? Kisan kai ba shaida, ba a kisan kai sai da shaida huɗu. Ina wannan ka'ida ta girman jini, kashe rai kai kadai, kai ka ga laifi, kai ka judgment, kai kai hukunci, duk kuma haka annabi ce jini ya tafi a banza, yana guri kaza guri kaza guri kaza guri kaza. Allah ya isa. Irin wannan ya zama shine musuluncin da yanzu aka caccanja mana. A ba da ni ba, wadda duk za a yi ba da ni ba. Ban hana ka kai ba, baka isa ka hana ni ba. Je ka haka naka addinin yake, ni nawa ba haka yake ba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan, ni haka nawa yake, nawa annabin haka yake. Sabuwa lillahi wa qad yata'addafu. Sallallahu alaihi wasallam. Bashirun nasirun musilun muta'addifu, bashirun nazirun musilun muta'addifu lahu dimatul haqla wal sallallahu alaihi wasallam. Ni ma wa annabin haka yake. Saboda Abdul Jabbar a wancan lokacin ba shine Abdul Jabbar a yanzu ba. Ba su yana gaba, Abdul Jabbar yana gaba. Saboda ni na yadda ba su ya sauya ni, na yadda gaskiya ta hukunta ni, ni na yadda da wannan. Mallakakken bawa ne ni ga gaskiya, abin da ya kama ta yi da ni na yadda, ko da ba daɗi.